Blockchain da sauran wasu abubuwan dai a financial, wanda kuma a duk abin da ka samu za ka ga cewa za su rinka baka shi da TNC a wato coins, wanda wannan TNC coins din lafiya lau za ka tura shi a cikin wata exchanger, wanda kuma wannan exchanger din ba wata exchanger ba ce ba illa Hotbit. A Hotbit ne kawai za ka iya ka tura wannan coins din, sannan ka je ka maida shi wato ka maida shi Bitcoin. In ka maida shi Bitcoin, sannan kuma sai ka maida shi TRX. To da ka maida shi TRX, kai ma ka san cewa tabbas ya zama nama, domin duk inda ka kai shi zaka iya ka sayar da shi, kai amfani da shi. So da farko dai, ya za a yi kai registration a cikin wannan wato Real Researcher din? Idan ka tashi ka zo cikin Telegram channel namu, alal misali, za ka ga cewa akwai link din Real Researcher a nan. Za ka ga cewa mun ce za ka yi downloading a ka yi registration, sannan ka rinka yin survey. Da zaran ya taru za ka cire. In kuka lura a nan wurin kuma mun ce withdrawal confirmed, wato idan muka ce withdrawal confirmed, to kenan lalle lalle mu kanmu mun gwada withdrawal kuma ya fita lafiya lau. To kun ga cewa shine kasance withdrawal confirmed. To idan ka taho nan kasa, za ka ga cewa ga link ɗin nan wurin mun aje. Kawai idan ka tashi za ka danna akan link din. Kana danna akan link din, zai baka damar ka je a Play Store ka download, ka sauke application din. Idan ka sauke application din, zaka cike komai da komai, ka registration da komai da komai, shikenan zaka iya ka fara survey ɗinka da sauran komai da komai. So daga zaran ka yi gama registration, ka gama komai da komai, kai tsaye application din zai buɗe maka irin haka. So abu na farko wanda zaka yi idan kana so ka tara mutane sosai kai ma kuma, ko kuma point ɗin kai tare da yawa, ka danna kawai nan wurin, za ka ga wani nan wurin my. In ka danna wannan my ɗin, alal misali haka, za ka ga wani wuri nan wurin an sanya maka referral. Sai kawai ka taɓa kan shi. Kana taɓa kan wannan referral ɗin nan, wannan referral ɗin zai baka da maka copy link ɗinka. Kai ma kawai sai ka kwashe wannan link ɗin naka, sai ka je kai sharing ɗin shi wa mutane. Za ka ga cewa insha Allah duk wanda ya registration da link ɗinka, za ka ga cewa point ɗinka yana ƙara ƙaruwa. A kula, kada ka sake ka je kai self referral. Idan kai self referral, gaba ɗaya ba za su taɓa barin ka kwashe wannan point ɗin naka da ka tara ba. To wannan kenan. Abu na biyu kuma, so ya za a yi ka rinka tara point ɗin idan kai ka kasa referral? Yadda za a yi, kullum za ka ga cewa suna kawo survey a wannan wurin. A koda yaushe suna kawo survey, so kai za ka rinka taɓa haka. Duk wanda ka ga cewa ka taɓa shi, alal misali irin haka, idan ka taɓa shi, za ka ga cewa wannan survey ɗin yanzu idan na yi shi, za a bani wato TNC guda 50. To kuma survey ɗin ba wani abu ne mai wahala. Kana kawai question ɗin mai suka ce? "Public opinion on Indonesia, analyzing premarital and extramarital sex." To kai dai ba sai ka tsaya kafin mutum ya suka ce ba. Kai tsaye sai ka zo ka kawo wannan wurin, gashi nan da aka rubuta start survey. Da ka taɓa start survey nan wurin, za ka ga buɗe maka haka. Sai ka ƙara taɓa nan, sai ka danna OK. Za ka kawai ya kawo maka question. Kawai kana iya ka ta selecting question randomly, ba sai ka tsaya karantawa ba, ba sai ka tsaya komai ba. Wannan survey ɗin za su baka wannan coins ɗin ba tare da wani ɓata lokaci ba. To kun gani, to za ka ga kawai za ka ga ɗan wuce, gashi nan, gashi nan kawai ya wuce. Sai kawai ka danna submit. Wani lokaci za ka ga cewa a nan wurin ɗin ya buɗe maka nan, suna so ka rubuta comment ne nan wurin. In ya buɗe maka, kawai kana iya rubuta komai, kana iya ka rubuta good irin haka. To za ka ga cewa nan ɗin sai ka danna submit. Kana danna submit, za ka ga cewa nan ɗin to zai buɗe maka get reward. To da ka tashi kai sai ka danna get reward kuma haka. Kana da get reward kuma haka, sai ka danna kawai check. Yanzu da ka je ka duba, za ka ga cewa point ɗinka ya ƙaru. Yanzu idan ka ce zan yi refreshing, za ka ga cewa abu na ɗina, points ɗina zai ƙaru. To idan ma kuma dama ya riga ya ƙaru ne, so ku kalla dai yanzu za ku ga cewa ina da 280. To yanzu idan na je na ƙara sai kuma za a ƙara bani. Idan taɓa kan shi nan wurin, za ku ga cewa akwai withdrawal, ko kuma in ce kun ga nan wurin duk a wanda ne survey ne aka bani. Wannan kuma wanda ne withdrawal ne, na cire na tura shi a cikin Hotbit, wanda zan gwada muku shi ma yanda yake. Wannan kuma a shi ma dai wanda na fara gwadawa ne, na tura a cikin Hotbit din. Duka dai ga sunan wurin gaba ɗaya. So wannan kuma za ku ga cewa akwai referral bonus da ke shigowa. Duk mutum ɗaya idan kai referral ɗin shi, za su sanya maka TNC guda 500 a cikin wallet ɗinka, wanda kaga cewa dandanan za ka ga cewa ka tara, kuma sannan za ka je ka sa shi cikin a wato Hotbit ka cire abinka. So wannan kenan. So alal misali yanzu zan ƙara yin wani survey ɗin, ko kuma wannan na riga na yi shi. Duk wanda ka yi, in kana za ka ga nuna maka "You have already participate." So kawai sai ka danna back, ka danna back, sai ka je ka taɓa wani kuma. Haka dai za ka ci taɓawa. Duk wanda baka yi ba, za su gwada maka cewa kai survey. So wannan shi ma na yi. So ina tunanin kamar ni duk na yi survey ɗina. Alal misali, za ka ga cewa ni duk na yi survey ɗina. So duk na yi na wani. So za ka ɗan ƙyale shi, yana iya samun kwana ɗaya ko kuma kawai kwana 2, sannan sai su ƙara sanya maka sabbin survey ɗin. Amma dai kana iya ka ɗauki link ɗinka, sai ka ci gaba da sharing domin mutane da yawa suka yi joining, shi ne za ka fi ƙaurin samun da wuri. So alal misali yanzu idan kana so ka withdraw wannan TNC ɗin naka, a minimum withdrawal I think kamar 10 USD, sorry, 10 TNC ne. Bari mu taɓa kan shi. Yanzu alal misali kana so ka withdrawal, kafin kai komai sai ka je cikin Play Store naka. Za ka je cikin Play Store naka.
Sai kai downloading na Hotbit. Alal misali, Play Store, Play Store. Da ka zo Play Store, a nan wurin sai ka rubuta Hotbit. Idan ka rubuta Hotbit, wannan ita ce hanyar da zaka bi domin kai withdrawal TNC wallet, TNC coins naka daga cikin wato Real Research Surveyor. So kana ɗaya kenan, zaka danna kawai nan. So kana dannawa zai baka daman kai downloading. Saboda na yi downloading, kawai sai dai ce ma open. So idan na danna open a nan, zan danna open. Idan na danna open, tun a nan ma za ku ga cewa nan history ne na wanda na turo. A farko kanga za ka cewa akwai 90 TNC da ya shigo, sannan kuma na turo 42,925 a TNC, wanda wannan ya bani kusan equivalent to wajen $8 kenan ya bani. Shine nan wurin a nan ciki, shine ne converting din shi nan wurin. Za ku ga cewa yanzu ya riga ya koma BTC ne, wanda kuma ko da yaushe za ku ga cewa yanzu ya koma Bitcoin ne, wanda ko da yaushe ina so in cire shi, zan je in sake kuma converting din shi ne, sai in maida shi TRC, wato Tron. Idan na maida shi Tron network, kawai zan tura shi cikin a wato Binance ita, sai in saida. Kun ga cewa wannan kuma kyauta ne, ba abin da ka sanya. Gashi nan wurin, alal misali ko yanzu dai ina da kusan $8 a nan ciki. So amma to alal misali ka zo kana so ka gama in kai downloading Hotbit ɗinka, kai registration, kai komai da komai, to me za ka yi? Abu na farko wanda za ka yi kai sai ka zo ka taɓa wannan wurin. Gashi nan wurin za ka cewa fund. In ka taɓa wannan fund ɗin, zai baka dama nan, sai ka taɓa wannan wato deposit. Idan ka taɓa deposit irin haka, kaga zai buɗe maka nan. To idan ma kai baka ga TNC ba nan wurin, to kai searching ɗin shi nan sama. So in ka zo searching, kawai za ka rubuta shi haka, TNC. Kana rubuta shi TNC, za ka ga shi wannan wallet address ɗin shi ya fito. Za ka ga cewa ga nan wurin. Yanzu idan kana so ka yi copy, kawai sai ka danna wannan wurin copy wallet address. Kana danna wannan copy wallet address, za ka ga cewa gashi nan yayi copy. Sai ka dawo wannan wurin, sai ka taɓa kan wannan abun ɗin coins ɗin naka. Gashi za ka cewa yana buɗewa. Ya gama, sai in danna send. Ina danna send, sai in zo in danna cewa 100% zan sanya wallet address ɗina nan farko. Gashi Hotbit 2, haka yake kawai. Nan wurin kuma sai aka ce amount. To kawai nan zan yi haka. Za ga cewa to nan na ce zan cire duka abin da ke cikin nawa kenan, saboda duka zan cire. Za ku ga cewa gashi nan fee za su ɗauki 10, guda 10 za su ɗauka, shine charges ɗinsu wanda za su tura man. Gashi nan wurin guda 270 kenan. So za ku ga cewa ga wani wuri nan an rubuta maka memo destination tag. Idan baka sanya wannan memo destination tag din ba, to ka tabbatar da cewa TNC ɗinka ba zai iso cikin wallet address ɗinka ba. Don haka a kula da kyau, dole sai ka sanya wannan tag ɗin. A ya za ka ɗauko tag ɗinka? Tag ɗinka kawai za ka dawo nan bayani, sai ka zo ka taɓa wannan wurin copy. Wannan memo tag ɗin shine tag ɗinka, gashi nan wurin. To da ka kwashe shi ma, sai ka dawo nan, sai ka sa shi a wannan wurin kamar haka. Da ka sa shi a wannan wurin, ka ɗan ƙara cross checking, ka tabbatar da komai daidai yake, komai daidai yake. To in daidai yake, kawai sai ka danna wannan send ɗin, saboda idan ka danna wannan send ɗin, duk abin da ka sa ba daidai ba, shi kenan ka rasa shi. Da ya haka, sai ka danna confirm. Kana danna confirm, sai ka sa password ɗinka wanda ka sanya kake amfani da shi, alal misali. So da ka sanya password ɗinka, za ka ga cewa zai buɗe maka. Za ka gashi nan kawai ya ce min transaction completed. So yanzu kawai za ka ga cewa gashi nan TNC amount 280, amma za su cire 10, wato kun ga ni 270 zai zo min. Kawai sai ka danna confirm nan wannan wurin. Kana danna confirm, shikenan, za ka ga cewa za su nuna maka minus. Kun gani, gashi nan minus 270, nan kuma minus 10. 10 nasu ne, 270 kuma gashi nan an tura maka ta wannan wallet address din. So wannan hanya ita ce hanyar da zaka bi domin kai withdrawal TNC ɗinka daga cikin wato Real Researcher. Idan ya shigo nan ciki kuma, a bayan ka turo shi, zai shigo nan ciki. Idan ya shigo nan ciki, alal misali a ce yanzu ya shigo nan ciki. So yanzu bai shigo ba, na san cewa zai ɗauki ko da ɗan 10 to 20 minutes ne, ko kuma zai ɗauki 20 to 15 minutes. So idan ma bai shigo nan ba, za ka ga cewa zai shigo. Idan ya shigo kuma, in kana so ka converting ɗin shi daga TNC ya koma maka kuma wato Bitcoin, sannan kuma daga Bitcoin ya koma maka kuma a wato TRC, daga nan kuma sai ka cire shi. Kai tsaye abin da za ka yi bayan a ce ya shigo maka komai da komai, za ka taɓa wannan wurin, gashi nan trade. So waɗanda suka iya trading, na san wannan ba zai zama wasu abu ba. Idan ka taɓa wannan trade ɗin, zai buɗe maka nan. Za ka ga nan wurin gashi nan sama. So sai ka zaɓi me kake so kai trading. Alal misali, sai ka taɓa nan wurin. In ka taɓa nan, sai ka sa TNC. In ka sa TNC, za ka ga nan wurin bai nuna maka shi ba. Kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan wurin global ɗin nan. Kana taɓa global ɗin nan, za ka ga TNC ya buɗe maka. Sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi, za ka ga cewa dama shi abin nan ɗin shi za ka yi converting ɗin shi da shi daga Ethereum sai kawai Bitcoin. To za ka ga nan wurin sama gashi nan ya riga ya canja. So anan sai ka zo kawai ka danna a wannan wurin sell. Alal misali, yanzu a ce ina da shi, da nawa ya shigo, za ku gani idan na sa sell Nan wurin kuma sai ka zo ka zaɓi guda nawa kake so. To kawai duka sai ka taɓa shi nan haka. Yanzu nan idan da a ce ina TNC ko guda nawa ke gare ni, to zai apply nan wurin, sannan kuma zai nuna min total BTC me zai bani. Da kayi wannan, kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin sell ɗin nan. Kana taɓa sell ɗin nan, to za ka ga cewa ya sa maka details, ya sa maka sell details ɗinka a wannan wurin. Idan ya sa details a nan wurin, kawai ka ƙyale shi haka nan. In ka ƙyale shi, ka bashi lokaci, shi da kanshi zai wuce, ko ma yaushe ne zai wuce. Kawai za ka ga cewa in ka dawo ka taɓa nan cikin pound ɗin nan, za ka ga ya koma Bitcoin. Ko da wani irin lokaci zai ɗauka, za ka ga ya koma Bitcoin. So wannan ita ce hanya wadda za ka bi ka canja wato TNC ɗinka daga TNC ya koma BTC. Sannan kuma so kamar yadda kuka ga na nuna muku komai da komai, ta haka ne zaka iya ka zo ka ɗauko TNC ɗinka daga cikin Real Researcher ka kawo shi cikin Hotbit, sannan kuma kai converting ɗin shi ya koma maka wato. So shikenan ma za ku ga cewa gashi nan wurin nawa ɗin ya shigo, sai dai duka duka ya bani 0.05 USDT ne. So ba zan yi converting ɗin shi ba, dole sai na kawo shi da yawa, ya ɗan kasance ya kai koda na $5 ne, sai in yi converting ɗin shi, sai su merging gaba ɗaya. So wannan kenan. So idan kuma kana so kai converting ɗin shi daga TRC da wake daga Bitcoin zuwa TRC, so shi ma dai still ɗin dai zaka ƙara dawowa a nan ɗin kenan, zaka taɓa wurin trade ɗin nan. Idan ka zo wurin trade, shi ma sai ka zo ka nemo shi. Da ka nemo shi, shi ma zaka zo sai kai converting ɗin su zuwa BTC. So zaka ga cewa abubuwan duk haka suke ba tare da wani ɓata lokaci ba a insha Allahu. A yanzu kuma za mu wuce cikin application ɗinmu a wato na biyu. Application ɗinmu na biyu